Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin tarayya ta karya ɗare inda ake yadawa dangane da rashin dawowar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu gida Najeriya. Sannan kuma ku ji rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta, musamman a manhajar WhatsApp, cewa tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya yunkurin tserewa daga Najeriya ba gaskiya ba ne. Saka zalika za ku ji shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede ya yi magantu kan halayen marigayi Umar Musa Yar'adua, tsohon shugaban Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin tarayya ta karya ɗare-ɗaren da ake yadawa dangane da rashin dawowar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu Najeriya. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa lafiyar kalau shugaba Tinubu yake, saɓanin jita-jitan da ake yadawa cewa ya je neman lafiya ne. Karamin ministan lafiya da walwalan jama'a Dr. Tunji Alausa ne ya bayyana haka a wata hira da gidan talabijin na Channel a ranar Talata. Shugaba Tinubu dai har yanzu bai dawo Najeriya ba kwanaki bayan kammala taron tattalin arziki na duniya da aka gudanar a ƙasar Saudiya, lamarin da ya janyo cece-kuce kan inda ya tafi. Sai dai Tunji Alausa, yayin da yake mayar da martani kan jita-jitar, ya ce Tinubu ba neman magani ya tafi ƙasar waje ba. "Bari in gaya muku, mun samar da tsarin kiwon lafiya ga 'yan Najeriya, ba ga shugaban ƙasa kaɗai ba. Wannan shine abin da shugaban ƙasa yake so. Muna da shugaban ƙasa wadda yake da lafiya, mai koshin lafiya, sannan yana jagorantar ƙasar nan ta hanyar da ta dace. Shugaban ƙasa yana samun wani ɓangare na kula da lafiyarsa a Najeriya," in ji Tunji Alausa. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta sanar a ranar 7 ga watan Mayu, ta bayyana cewa shugaba Tinubu zai dawo Najeriya a rana ta yau 8 ga watan Mayu daga nahiyar Turai. A cewar Bayo Onanuga, mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai da dabaru, shugaba Tinubu zai dawo Najeriya tare da hadiminsa. Bayo Onanuga ya bayyana hakan ne a wani rubutu da ya yi a shafinsa na manhajar X, wanda a baya aka fi sani da Twitter. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da hadiminsa za su dawo Najeriya a rana ta yau daga Turai. A ranar Talata 7 ga watan Mayu ne ta yi daidai da cikar kwanaki 7 bayan Tinubu ya halarci taron tattalin arziki na duniya a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya. Sai dai har yanzu shugaban ƙasar bai dawo Najeriya ba tun bayan kammala taron. Tun taron na kwanaki 2 an buɗe shi ne a ranar Lahadi 28 ga watan Afrilu, kuma ya kare a ranar Litinin 29 ga watan Afrilun 2024. Fadar shugaban ƙasar dai bata fitar da wata sanarwa kan abin da ya hana shugaban ƙasar dawowa gida Najeriya ba. Hakan ya haifar da cece-kuce a wasu ɓangarori, inda har wasu ke cewa mai yiwuwa shugaban ƙasa ya zarce zuwa birnin Paris na ƙasar Faransa, inda a baya ya je duba lafiyarsa. Mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya shirya zuwa Amurka domin wakiltar shugaban ƙasa a wajen taron. Idan za a iya tunawa, amma ba zato ba tsammani ya soke tafiyar, inda ya ɗora alhakin hakan kan matsalan jirgin sama da ya samu. Rahoton da yake yawo a shafukan sada zumunta, musamman a manhajar WhatsApp, cewa tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya yunkurin tserewa daga Najeriya ba gaskiya ba ne. Tun farko dai an fara yada wani hoto da ake zargi cewa tsohon gwamnan ne ya yi shigar mata domin ya samu damar barin Najeriya kuma ya gujewa hukumar EFCC. Idan ba ku manta ba, hukumar yaki da cin hanci da rashawa EFCC ta bayyana Yahaya Bello a matsayin wanda take nema ruwa a jallo, amma wani rahoton dubawa ta gudanar bincike domin gano gaskiyar hoton da aka ce Yahaya Bello ne ya yi shigar 'yan daudu zai gudu ya kaucewa EFCC. Yayin da ake gudanar da binciken gano asalin hoton a manhajar Google Reverse, an gano cewa hoton da ake yadawa ba Yahaya Bello ba ne. Bincike ya nuna cewa hoton na marigayiya matar Ken Nnamani, tsohon shugaban majalisar dattawa Janet Nnamani ne aka ɗauko aka jirkinta shi. Hakan nan kuma an tattaro cewa hoton dai shine aka yi amfani da shi wajen sanar da rasuwar Jane Nnamani a 2023. Daga ƙarshe an karkare binciken da cewa hoton da aka yi amfani da shi da sunan Yahaya Bello ya sa kayan mata zai gudu na tsohuwar matar Nnamani ne aka jingirta. EFCC na ci gaba da ƙoƙarin gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kogi kan tuhume-tuhume 19 da suka ƙunshi halasta kuɗin haram, cin amana da satar biliyan 80. Shugaban EFCC Ola Olukoyede ya magantu kan halayen marigayi Musa 'Yar'adua. Olukoyede ya ce ina ma a ce shugaban Najeriya za su yi koyi da halayen marigayi yayin da yake raye. Shugaban EFCC ya bayyana hakan ne yayin taron tunawa da marigayi a ranar Litinin 6 ga watan Mayu, wadda Hukumar ta wallafa a shafinta na Facebook ya ce Yar'adua ya nuna halin dattako da gaskiya da kuma nagarta a lokacin mulkinsa daga 2007 zuwa 2010. Daraktan hulɗa da jama'a na hukumar, Mr. Wilson, ya wakilci Olukoyede a taron, inda ya yaba wa salon mulkin Yar'adua. Hukumar EFCC ta yaba da halayen kirki da gaskiya da Yar'adua ya nuna. Wannan shine masayarta, wato gaskiya da riƙon amana. Babban makasudin wannan taro shine gaskiya da shugabanci na gari ke wadda abin da ya riƙe kenan lokacin da yake gwamnan Katsina da kuma shugaban Najeriya. Kana idan ana magana kan tashin farashin kaya da cin hanci da wasu matsaloli a ƙasar, duk rashin gaskiya ke jawo su. Ya kamata mu yi koyi da halayen kirki a dukkanin abin da muke yi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.